Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Adam wa sayyidina Nuhin wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Musa wa sayyidina Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Sannan barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan lokaci. To alhamdulillahi, mun kawo muku sirri na samun kuɗi. Wannan sirri ne mujarrabi, sirri ne wanda insha Allahu in dai ka riƙe shi ba za ka taɓa zama cikin talauci ba. Duk rintsi, duk yanayin da ake ciki, sai Allah ya kawo maka yadda za ka yi. Insha Allah maganar babu, in dai ka riƙe wannan sirri hannu biyu, to fa ka wuce wajen. Insha Allahu ta'ala. Wannan sirri kamar yadda ake yin shi, kullum ana yin shi ne da asuba. Kuma mahaɗin shi shine turaren ambar. Turaren ambar na ruwa shine mahaɗin aikin. Yadda ake aikin, ana samun kuɗi, wato ya danganta da yanayin yadda kake so ka riƙa samun kuɗi da kuma yanayin samun kuɗinka. In kana so ka riƙa samun kuɗaɗe masu yawa a kullum, to abin da za ka yi shine, misali yadda dai aikin yake, idan kana so, idan ka sa 10 sadaka ake, kuɗi ne ake sawa, wato guda 10, kamar goma goma guda 10, ko ashirin ashirin guda 10, ko hamsin hamsin guda 10, ko ɗari ɗari guda 10, ko dubu dubu guda 10. To da su ake samu a aikin. Kowacce za a shafa mata turaren ambar daga cikin kuɗin nan. Bayan an tara su sai a tasa kuɗin nan a gaba. A ajiye su a gaba, sai a karanta ya mai yuhu, ya miyahu, ya ya. Ya mai yuhu, ya miyahu, ya ya. Shine abin da za a karanta. Za a karanta ƙafa 900. Ya mai yuhu, ya miyahu, ya ya. Shine ake karantawa ƙafa 900. Bayan an gama karantawa sai a yi sadaka da wannan kuɗaɗe gaba ɗayansu. Amma a sani cewa kowacce daga cikin kuɗin nan sai an shafa musu wannan turare na ambar. Shine mahaɗin aikin. To insha Allahu in ka ba da goma goma guda 10 a ranar za ka samu 100. In ka ba da ashirin ashirin, 200 za ka samu cikin ikon Allah. In ka ba da hamsin hamsin za ka samu 500. In ka ba da ɗari ɗari za ka samu 1,000. In ka ba da gashi nan, in ma dubu dubu ka ba da kullum za ka yi sadaka da su, za ka shafa musu, ka yi aikin ka sadaka da su, to 10,000 100,000 ne za ka samu. Insha Allahu ta'ala wannan sirri mujarrabi ne. In dai har ka yi bai tashi ba, to ka san tabbata ko kana da iska ko kuma a jefa kake. Saboda sirri ne mujarrabi, muna aiki da shi ko muna jin daɗinsa. Sirri ne mai kyau insha Allahu ta'ala. Akwai wani sirri kwanaki ma da na bayar da shi. Sirrin nan mutane ba su san shi ba ne. Abubuwan da muke ba abubuwa ba ne ƙanana. In dai ka riƙe su, kai da talauci ba za ka yi talauci ba insha Allahu ta'ala. Sirrika ne mujarrabai. Sai dai da yake wani a jefe yake, wani harkokinsa dama a toshe suke. To wannan in harkokinka komai a toshe yake, to dole fa ake ba wani abu da zai maka tasiri ko mallaka ko ma menene. Dole sai an yi maka ibɗali. Sai an bincika an ga menene mafitarka, menene ya sa, sannan a yi maka a warware, sannan a buɗe hanyoyinka, sai ka ga duk abin da kai yana yi. Yauwa, saboda haka wannan sirri insha Allahu duk wanda yake neman rufin asiri, yake so wato samun shi ya ruɓanya, to insha Allah ya daure ya ɗauki wannan sirri kuma ya samu turare wanda yake original ya yi, insha Allahu za a samu biyan buƙata. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamura. Alhamdulillah, masha Allah.